أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine zama na bakwai a cikin jerin zaman makinmu da muke yi, wanda muka yi musu take da Almahdi Hujjar Allah. A zaman da ya gabata mun yi magana akan sharaɗin bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Muka ce wannan sharaɗin wanda idan ya tabbata shine zai ɗauke sababan da suka sa Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya shiga ghaiba, inda muka faɗi wannan sharaɗin wanda muka ce shine takmilatul ansar, wato haɗo wannan mataimaka. Idan adadin nan ya cika na 10,000, to Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai bayyana. Sannan muka bayyana cewa haɗuwar wannan adadin ko bayyana Imam Mahdi ya ta'allaka ne da wannan. Sannan mun yi ishara kan cikar ƙasa da zalunci da kama karya ba shi da alaƙa da bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato ba zai zamanto shine sababin bayyana ghaibar Imam ba, kuma bai kasance shine alama na bayyanar Imam ba, kuma bai kasance shine ainihin sharaɗi na bayyanar Imam kamar yadda da yawa suke tawahumi. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu yi magana a kai shine alamomin bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharifu, wato alamatu zuhur. A baya mun yi magana akan sharaɗin bayyana, sharaɗin zuhur. To bayan sharaɗin zuhur, abinda zai yake da muhimmanci bayan wannan shine sanin alamomin bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato musamman wannan wani alamomi ne na bayyanar Imam, kuma menene bambancin alamomin bayyanar Imam da kuma ainihin sharaɗan bayyanar Imam, sannan kuma wanne ne fi muhimmanci tsakanin ainihin alamar bayyana da kuma sharaɗin bayyana, sannan meye fa'ida, mai wace fa'ida ba mu fa'idantu daga sanin alamomin bayyanar Imam, shin alamomin bayyanar Imam suna da wata fa'ida, sannan kuma mu ambaci wannan alamomin, menene waɗannan alamomin. To, ita dai kalmar alama kalma ce ta Larabci, wanda a Larabci an ce alama a tsabar Larabci ana nufin ma yudha liyadulla ala shay, ko kuma ma yudha liyuhtada bih ila shay, wato duk wani abu da za a ajiye don ya nuni zuwa ga wani abu shi ake cewa alama. Duk wani abu da za a ajiye don a shirye zuwa ga wani abu shi ake cewa alama. Jam'in kalmar alama ita ce ala'im. To in an ce kamar misali, kamar yadda da yawa za a ga alama kana tafiya kan hanya ko titi ko abin da ya kama da haka, akan ganin symbols ko kibiya tana nuna ma, ko akan kana doguwar tafiya kaga ana nuna ma adadin tafiyar da kai, kilomita kaza, da shi ake cewa alama wannan dan ya nuna ma wani abu. To shine alama a tsabar Larabci. Wato kaga an ce alamatu zuhur, wato ainihin alamomi, jam'in kalma alaman ce ala'im ko alamat. An ce alamatu zuhur, wato wasu alamomi da za a kalle su, in an gansu za su yi nuni zuwa ga bayyanar Imam ta zo ta ko ta kusato. Gayar abin da alama take na bayyanar Imam ta kusato, wannan kenan. Kamar yadda shi kuma a sharaɗi mun yi bayanin sharaɗi shine ma ya tawaqqafu alaihi shay, wato da abin da yake duk wani abu da wani abu yake tsayuwa a kansa, dole sai da shi zai tabbata, shi ake cewa sharaɗi. Wato sharaɗin zuhur ma ya tawaqqafu alaihi zuhur, da abin da yake tsayuwa a kan shi a bayyanar Imam take tsayuwa a kan shi. To a taƙaice wannan shine alama, kuma shine ainihin sharaɗi na bayyana. Sharaɗi mun yi bayaninsa, shine Haɗuwar ansar 10,000, kamar yadda muka kawo daga ruwa Abu Basir daga Abu Abdullah Sadiq alaihi salam. Wannan shine kawai ma'ana alama, abinda za a san cewa an gan shi, za a san cewa ainihin bayyana imam ta kusanto, shine gayar abinda ma'ana alama yake nufi, alama ta zuhur. Shi ma sharɗin zuhur mun yi bayani da dai sharɗin zuhur, abinda ma nabba habbaji yana da kyau a lura cewa an aka koma ruwaya babu wani abu ko masdala, wato da ruwaya ta nasanta cewa wannan sunan shi sharɗin zuhur, babu wannan. Amma menene ruwaya ta nasanta cewa wani abun a kan shi zuhuri yake tawakkufi, wato sai ya tabbata bayyana imam za ta tabbata. A ruwaya haka za a gani, amma babu wani mustalah mai suna shuruɗin zuhur ko sharɗin zuhur. Da haka za mu fahimci cewa daga wannan ɗan guntun bayanin shi bambanci tsakanin alama da kuma sharaɗi na bayyanar imam da kuma alamar bayyanar imam. Shi sharaɗi na bayyanar imam, wato ya tawaqqafu alaihi zuhur, wato bayyanar imam tana tsayuwa, tana dogara da shi, sai ya tabbata sannan imam zai bayyana. Ita kuma alama babu kowane abu ne, wasu al-ahdaful kharijiyya ne, wasu abubuwa ne da za su faru wanda daga cikin daga su za a fahimci cewa imam ya kusa bayyana, wato bayyanar imam ta kusato. Sannan kuma menene bayyanar imam ba ta tawaqquf, ba ta dogara, ba ta tsayuwa da alama, wato ko da alama ko ba alama imam zai bayyana. Shi kuma sharɗin zuhur dole sai ya tabbata imam zai bayyana. Wannan shine bambanci. Sharaɗi ya tawaqqafu alaihi zuhur, al'alama la ya tawaqqafu alaiha zuhur, shine bambancin su. Sharaɗi a zuhuri, bayyana imam tana tsayuwa, tana dogara, tana jinginuwa ga shi. Samuwa sharaɗi shine bayyanar imam, samuwar bayyanar imam, tabbatar bayyanar imam. Rashin samuwar alama, ko da alama ko babu ita, imam zai bayyana ajallahu ta'ala farajahu sharif. Kawai ita alama, kamar yadda na faɗa, kamar kai ne kake kan tafiya, take a nuna maka cewa misali zan tafi daga Kano misali in je Abuja. Wannan ainihin alamomi da ake samun ina gani na kibiya, na zo kaza, na zo gari kaza, na zo kaza, na zo kaza, tun daga Kano in tafi Zaria, in je Kaduna, haka har in je Abuja, ana gaya min kilomita 100, ka ci kilomita 50, ka ci kilomita kaza. Wannan duk menene? Da alama ake ce mai, yana nuna min dai ga yanayin da nake, na kusa zuwa. Amma sawa'un ko da wannan alamomin da suke kan hanyar Kano zuwa Abuja ko babu su, zan je Abuja in dai na tafi a mota ta lafiya kalau. Saɓanin sharaɗi fa, shi kuma sharaɗi kamar yadda na bada misali, ina so in ziyarci ɗaya daga cikin ƴan uwana muminai, abokaina, na ce masa zan ziyarce ka amma da sharaɗin sai ka kama mota, in baka kama mota ba ba zan zo, motar da ta zo ta ɗauke ni misali. To a nan gurin ala wannan sharaɗi kenan, in ya kawo, in kamar da ake cewa in sharaɗiya, in ya kawo mota sharaɗin tafiya ya tabbata, to zan je, in bai kawo mota ba zan je ba. Wannan shine bambancin alama da sharaɗi. To kaga yanzu mun fahimci menene alama, menene sharaɗi. Alamatu zuhur, alama bayyana, sharaɗin zuhur, mun fahimci menene ainihin sharaɗin zuhuri tun ajiya. Sannan mun fahimci bambanci tsakanin alama da kuma ainihin sharaɗi. Yanzu kuma tambayar da zamu iya yi a gaba shine, kafin dai mu shiga ga inda muke so mu je, menene yafi muhimmanci, alama ko kuma sharaɗi shine mafi muhimmanci? Wato samuwar alamar bayyanar Imam Mahdi shine mai muhimmanci, ko kuma ainihin tabbatuwar sharaɗin bayyanar imam shine mai muhimmanci? Wato haɗuwar wannan mutane 10,000 shine mai muhimmanci, ko kuma samuwar wasu alamomi wanda za mu faɗe su nan gaba, kamar Sufiyani, kamar Khurasani da abin da ya kama da haka, wanne ne mai muhimmanci? Shi ma cikin sauƙi za mu fahimci cewa sharaɗi shine abin da ya fi muhimmanci, ya fi muhimmanci, ya fi muhimmanci daga alama. Wato sharaɗi ya fi alama muhimmanci. Wato a samu wannan mutum 10,000 al'ashab su samu, afwan, al'ansar, ashab akwai bambanci da ashab da ansar, al'ansar su samu, takmilatul ansar ta haɗu, adadin ansar su haɗu 10,000 nan, shi ya fi da a ce an samu alamat na bayyanar imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Don mu fahimci sosai menene mafi muhimmanci a ciki, kamar yadda muka bayyana alama, misali yanzu da za a ce akwai wani ma'aikaci da yake aikin gwamnati, ko amma yana wani aiki a wani guri, misali a ce yana da albashi 50,000 misali, sai aka ce za a ƙara ma matsayi, sannan za a ƙara ma albashin kai 200,000.
Amma da sharaɗi. Menene sharaɗin nan? Shine sai ka yi ƙoƙari, kaya abu kaza, kaya aiki kaza, kana yin kaza, kana kaza, kana kaza. Aka gaya mai wasu sharuɗa da zai yi dan a ɗaga matsayinsa a wajen wannan aiki, sannan kuma a ƙara mai albashi ya kai 200,000 daga 50,000. To a nan gurin me zai yi? Duk fa yadda zai yi ƙoƙari ne tabbatar ya haƙaƙa ya tabbatar da wannan sharaɗin ya tabbata dan a ƙara masa wannan albashin nashi kuma a ɗaga mai matsayi. Sannan kuma a lokacin da yake ƙoƙarin ainihin sa'ayi, wato yake ƙoƙari ya ga ya tabbatar da wannan sharaɗin da gurin aikin nan nasu suke so, zai dinga ganin alama, wato alamomi na cewa abinsa da yake fata zai tabbata, misali ya kusa tabbata. Misali ta hanyar ya ringa ganin abokan aikinsa wanda suke aiki a gurin su ma an ƙara musu matsayi, wanda suna matakin, misali duk mataki ɗaya gare su, su ma ya ringa gani a ai ga an ƙarawa ne, a an ƙarawa ne albashi ya kai 200 kuma matsayin maɗa shi ma wanda ya cika wannan sharaɗin irin nawa da aka sa masa, matsayinsa ya kai. To daga nan wannan su ne ake cewa alama, wato yana ganin alama cewa ainihin abin da yake nema zai tabbata, na ƙara mai matsayi, a ƙara mai albashi. Tare da cewa menene wannan alamar da ya gani ba ta da alaƙa da tabbatuwar sharaɗinsa. Ko ya ga waɗannan abokan aikin nasa ko kai ya gansu, duk za a in ya cika abin da ake nema a wajensa za a ƙara mai a ainihin matsayi. Kuma a lokacin nan ba ƙarar da lokacinsa zai ƙarar da tunaninsa da aikinsa da ƙarfinsa da shekarunsa wajen ganin ya ga alamar nan ta abokansa ta tabbata an ƙara abokansa, ko yana ganin abokansa ana ƙara masa. A'a, zai tare hankalinsa ne ga baki ɗaya a wannan lokacin wajen ganin an ƙara masa nashi, shi an kai shi matakin da yake so. Ba zai ma tsaya yana kallon, na'am, zai ringa kallon wannan alamomin, ba su kai wannan sharaɗin muhimmanci da aka sami. Sharaɗin da aka same shine yi kaza, ya kullun burinsa ya za a yi wannan abubuwan da a ƙara mai matsayi da albashi. Ba kullun burinsa ya ringa ganin alamomi a wajen abokanansa ana ta ƙara. Na'am, wannan zai sa mai wani fata da fahimta cewa eh, na kusa cin magaci, na kusa cin magaci, tun daga abokina wani ma ga abokina wani an ƙara masa. To haka shi ma a ƙaddiya Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, mun fahimci wannan misalin. Alamar bayyana wasu alamomi ne kawai da suke nuna cewa wasu ahdaf kharijiya ne, wasu abubuwa da za su ringa faruwa da za su ringa nuna cewa imam ya kusa bayyana. Amma ba su kai sharaɗi muhimmanci shine wannan haɗuwar ansar ba, ba su kai wannan muhimmanci ba. To shine misalin wannan ma'aikacin da muka bayar da yake aiki a wani guri. Da haka daga wannan misalin za mu fahimci kamar yadda ainihin yin ƙoƙari ga wannan ma'aikacin da za a ƙara mai mataki da albashi, yin ƙoƙari a wajensa ya fi muhimmanci, yin ƙoƙarin a tabbatar da wannan abu a matsayin nashi da albashinsa ya fi muhimmanci fiye da ya ga alamomi a wajen abokan aikinsa. To shi ma haka qadiya Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, a tabbatar sharaɗin nan shi ya fi muhimmanci fiye da ya ringa ganin alamomin zuhur, alamomin bayyana imam. A wannan alamomin kawai da zai fahimci cewa eh, lallai imam ya kusa bayyana, lallai imam ya kusa bayyana, ta hanyar alama zai fahimci wannan. Da haka alamomin a sharaɗin bayyana imam, haɗuwar ansar shi ya fi muhimmanci daga alamomin bayyana. Da haka duk mai hankali idan ya tsaya tsam ya kalli alama ya kalli kuma sharaɗi, zai fahimci cewa sharaɗi ya fi alama bayyana. Sharaɗi ya fi alama bayyana sosai da sosai. Duk mai hankali ya tsaya ya kalla a tsanake. Rashin ko in ce dan an ce sharaɗi ya fi alama muhimmanci shi yake nuna alama ba ta da muhimmanci? A'a, ba haka ba ne. Alama ita ma tana da muhimmanci. To a nan tambayar mu ta gaba za ta zo kamar yadda muka faɗa, menene fa'idar alamomin bayyanar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Me za mu fa'idantu da wannan? Da haka tabbas alama tana da muhimmanci. Dan da alamomin bayyanar Imam Mahdi ba su da muhimmanci, da Ahlul Bait alaihi salam ba su ambaci alamomin bayyanar Imam Mahdi a cikin ruwayoyi ba, da ruwayoyi ba su ambaci alamomi ba, da ba su da muhimmanci. Tabbas haƙiƙatan alama tana da muhimmanci, amma muhimmancinta da fa'idarta ba za su kai na sharaɗi ba. Fa'ida alama da fa'idar sharaɗi ba za su kai na alama ba. Afuwan, fa'idar alama da ba za su kai na sharaɗi ba. Tom, daga cikin amfani na alama ko fa'ida alama shine cewa za ta zaburar da zukata na muminai, ta ƙara musu ƙumaji, ta ƙara musu ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwa na wajen cewa su ƙara ƙaimi zuwa ga fuskantar ƙadiyar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wato duk lokacin da muminai suka ga wata alama daga cikin alamomin bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, za su ƙara ƙaimi wajen Mai da hankalin 100% da ƙara samun fata da raja'i da kuma shauƙi na cewa lallai wannan abin fa ya zo, ya kusato, ya kusato. Kamar yadda lokacin da ainihin wannan misali da muka bayan na ma'aikacin gwamnatin nan yake ganin, ko ma'aikacin da ake so a ƙara mai matsayi da albashi, lokacin da yake ganin wannan abokan aikin nasa ana ta ƙara masa, shi ma zai ta ƙara samun shauƙi da fatan cewa lallai abin fa ya kusanto, an kusa yi min nima na, tun da gashi ina ta gani a ƙasa ana yi wa wasu. Sannan daga cikin wannan fa'idojin akwai ƙarawa ainihin muminai, wato da 'yan Shi'a ga baki ɗaya da muminai baki ɗaya, akwai ƙara musu wato yaƙini da sakankan cewa akan lallai al'amarin nan gaskiya ne, su sami yaƙini da tabbaci cewa akan abin da suke jiratan nan na bayyanar Imam wato gaskiya ne, wanda la'alla da ba alama shakka ko wani kokonto zai iya shiga zukatan wasu masu raunin imani misali, amma na alama ita za ta zo ta ƙarfafi imanin su, ta ƙara masa kankancewa da a kan abin da suke kai. Misali da wannan misalin da muka bayar dai na shi wannan mai neman a ƙara masa matsayi da albashi a wajen aiki, da baya ganin ana ƙara wasu abokan aikinsa, wato wannan da muka ce su ne a matsayin alama, da baya gani la'alla zai ɗan ji kasala ko mutuwar, ya ji sanyin gwiwa, ko ba zai ji ƙwarin gwiwar yunƙurin tabbatar da shi ma na sharaɗin nan a ƙara mai ba. Amma in ya ga ana ƙara wasu, to shi ma ta hanyar wannan alama za ta ƙara ƙarfafa sa. Wannan kusan su ne za mu iya cewa fa'idoji guda biyu da muka ambata, duk da akwai wasu, amma wannan su ne mafi muhimmancin fa'idoji da za su kasance suna tattare da alama bayyanar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato ƙara muminai ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwa da ƙumaji na yunƙurin tabbatuwar wannan abin da suke fata, da kuma ainihin ƙara musu yaƙini da kuma sakankancewa akan abin da suke jira cewa ya kusanto, ta hanyar zai kore musu shakka, ya kore musu raunin gwiwa da ƙara musu imani. Ma za ta ƙara musu imani ita alama, za mu iya ƙara mu ce alama tana ƙara imani, bayan ƙarfafa kuma tana ƙarawa, bayan ta ƙarfafa sannan ta ƙara imani. To yanzu a taƙaice kenan mun san menene fa'ida na alamomin bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Da farko mun san me alamomin bayyanar Imam, me bambancin alama da sharaɗi, sannan kuma menene yafi muhimmanci, alama ko sharaɗi shi yafi muhimmanci. Mun bayyana wannan yafi muhimmanci shine sharaɗi. Sannan mun bayyana fa'ida, wacce ita ce muka gama magana ta yanzu, fa'ida ta alamun bayyanar Imam Mahdi. Yanzu abin da ya rage kenan sai mu shiga kai tsaye ga shi gundarin haƙiƙanin bayani akan alama bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda shi ma za mu ambaci wato alamomin menene. To waɗannan alamomi, wani alamomi ne za mu gani mu ce lallai bayyanar Imam ta zo ko ta gabato ko lokaci yayi? Wani alamomi ne za mu gani? Shine wanda shi ma za mu ambaci mafi muhimmancin alamomin ne a cikinsu. To dangane da su alamomin nan, ruwayoyi na Albaita alaihi salam sun zo da yawa da suke bayyana alamomin bayyanar Imam, wanda akwai alamomi da yawa da suke bayyana kusatuwar bayyanar Imam, wanda daga cikin alamomin nan in muka kalle su baki ɗaya za mu iya raba su zuwa ga abin da ake cewa al'alamatul hatmiyya da kuma al'alamatul ghairu hatmiyya, wato alamomin da suke hatimiyyai, wato tabbatattu wanda suke babu makawa a faruwarsu babu makawa, da kuma alamomin da yake wato ba su kasance babu makawa a cikinsu ba. Wato za mu iya cewa mai bambancin alamatul hatimiya da wanda ba hatimiya ba, mai bambancin alamomi hatimiya da wanda ba hatimiya ba. Su alamomi hatimiya wasu alamomi ne wanda wato suke za su faru a shekarar da Imam zai bayyana ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kuma wato za su kasance ne alamomi ne wanda za su masu yankan uzuri ga dukkan wani mutum game da al'amarin Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kuma ba sa karɓar canji. Saɓanin alamomi wanda suke hatimiya, akwai majal na abin da ake cewa albada bid'a, wanda za mu tattauna shi, na ishara a baya a kansa, za mu yi magana a kansa akwai a wato karatun aƙida insha Allah mai zuwa. Dangane da su waɗannan alamomin alhatimiya, su ne Wato alamomi wanda suka kasance babu makawa muka ishara akan su, wanda su fara a shekarar da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai bayyana, wanda kusan su ne ruwayoyin Ahlul suka karfafi, suka yi magana akan su sosai, suka karfafe su, kuma su ne suka zamanto suka fi shahara. Su ne guda biyar zuwa bakwai zuwa da takwas a makura kamar yadda suka shahara. Na al'alamatul hatimiyya alamomi ne wanda suke wato sun sadu da bayyanar Imam kai tsaye, kai tsaye, muttasila ce da bayyanar Imam kai tsaye a shekarar da zai bayyana, a shekarar za su faru. To kafin faɗa wannan alamomin, yana da kyau mu bambance tsakanin wasu abubuwa guda uku da yawa ka mutane sukan samu ishtibahi a kansu ko ba sa iya bambance su ma. Shine menene bambanci tsakanin an ce az-zuhur bayyana, da kuma al-khuruj fitowa, da kuma al-qiyam wato tashi? Menene bambanci in an ce zuhurul Imam bayyanar Imam, da kuma khurujul Imam, da kuma fitowar Imam, da kuma qiyamul Imam? Menene bambanci wannan? Da yawa ana faɗa sa al'amarin Imam Mahdi. Menene bambanci tsakanin su? To dangane da wannan ma'anonin kalmomin nan, kusan an ce zuhur fitowa da khuruj da bayyana, afwan, zuhur, khuruj fitowa, da qiyam tashin Imam, kamar da ake faɗa zai fara wannan aikin da zai yi shine qiyam. Wani sa'in an yi amfani da wannan lafazin kalmomin ana nufin taraduf ne a tsakanin su, wato duk ma'anarsu ɗaya. Wato in an ce khurujul Imam da zuhurul Imam da qiyamul Imam, duk ana nufin abu ɗaya ne. Wato fitowar da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da zai yi a ranar 10 ga watan Muharram a shekara wacce take fardiyya, wato shekara wacce take mara, sannan kuma tsakanin zai tashi tsakanin rukun da maqam a Makka. To wannan shine ake cewa da ana amfani da su lokaci ɗaya, da ana nufin an ce khuruj Imam, zuhur Imam, da ana nufin ma'ana ɗaya ta wani lokacin kenan. Wato wani sa'in ana amfani da su da taraduf, da ma'anar taraduf na ma'ana, duk ma'anar su ɗaya ne. Kamar mutum ya ce kyanwa, ya ce mage, ya ce Musa, duk misali ana amfani da shi kusan ma'ana haka kenan. Taraduf wato a yi amfani da ainihin kalmomi mabambanta amma su yi nuni zuwa ga ma'ana ɗaya. Ta wani sa'in ana amfani da waɗannan kalmomin guda uku dangane da Imam da wannan fuskar, ta fuskar taraduf. To amma duk da haka akwai bai bambancewa ta kuma wata fuskar da za a iya bambance su, za mu iya bambance tsakanin su. Wani sa'in mun ce suna nuna zuwa ga ma'ana ɗaya, musamman da al-khuruj da al-qiyam suna da ma'ana ɗaya, amma zuhur wani sa'in shi kuma yana da ainihin wata ma'anar daban, baya zuwa da ma'anar waɗancan da suke zuwa, baya zuwa da ma'anar khuruj da qiyam. Ta yadda za mu bambance zuhur da khuruj da qiyam suna da bambanci, wato zuhur tana bambanci da su, ba taraduf ake nufi ba, shine idan ya zamanto an yi amfani da lafazin ga lafuzan gabaki ɗaya a ruwaya guda ɗaya. Wato in suka zo da ruwaya aka yi amfani da waɗannan lafuza gabaki ɗaya, to anan zuhur baya zuwa da ma'anar wato fitowa, yana zuwa da ma'anar me yake zuwa. To inda ya zama haka suka zo a ruwaya guda ɗaya, to ana nufin da zuhur ana nufin abin da zai faru a daren Lailatul Qadr na daga wannan shela da za a yi daga sama, wanda wannan abin zai faru a daren Lailatul Qadr kafin ainihin fitowar Imam da wata 3 da kwana 10. Lailatul Qadr da zai zo kafin fitowar Imam da wata 3 da kwana 10, to anan ake nufin zuhur shi wannan. Wato wannan an suka zo a ruwa ɗaya, to anan ake nufi da zuhur. Amma ba su zo a ruwa ɗaya ba, to ana nufin da abu ɗaya ake nufi da zuhur da khuruj da qiyam, da abu ɗaya ne. Amma suka zo a ruwaya ɗaya, abin da ake nufi da zuhur shine abin da zai faru a nan shela, wato a daren Lailatul Qadri, wata 3 kafin bayyanar Imam da ko kafin fitowar Imam da wata 3 da kwanaki 10. Wannan shine abin da ya kamata mu bambance daga ciki. Amma kuma ba su zo a ruwaya ɗaya ba kamar yadda na faɗa, to da abu ɗaya ake nufi da su, taraduf ne. Duk da dai shi wannan da zai faru da muka ce yana da ma'anar qiyam, da zai fara a daren Lailatul Qadr, galibi ana amfani da lafazin izharul amr ba zuhurul Imam ba, ana amfani da izharul bayyan al'amarin da zai faru na zuhur. Shine wato Allah subhanahu wataala zai bayyana abin da zai faru na bayyanar Imam ta wannan abin da zai faru a daren Lailatul Qadr. Shine abin da ake nufi kenan. Zamu iya cewa muna da izharul amr, muna da zuhurul Imam, muna da qiyamul Imam, muna da khurujul Imam. To dan haka zai zamanto cewa menene izharul amr? Shine abin da zai faru ranar a daren Lailatul Qadr, wata 3 da kwana 10 kafin Ainihin zuhurul imam. Bayan izharul amr, imam zai kasance bayan an yi izharul amr, an yi wa mutum, an bayyana al'amarin imam ya zai bayyana, na bayyana ya kusanto, zai zo nan da wata 3 da kwanaki 10. Sannan kuma bayan wannan kwanaki wata 3 da kwanaki 10 sai a zo a yi zuhurul imam da khurujul imam da qiyamul imam. Wannan shine dai a taƙaice wannan dan bambancin, amma mun yi bayani cewa suna zuwa waɗannan kalmomi guda biyu da zuhur da khuruj suna zuwa da ma'ana guda ɗaya, da akwai taradu a tsakanin, sai dai in sun zo a ruwaya guda ɗaya ne ake samun wannan dan bambancin da yawa mutane ba sa lura. Da haka menene yanzu za mu ƙara da mu tambaya a menene alamomin bayyanar imam, ko menene mafi muhimmancin alamomin da muka ce za mu bayyana? Mun ce akwai al'alamatul hatmiyya, akwai kuma al'alamat ghair hatmiyya. Haka idan muka ɗauki al'alamatul hatmiyya, alamomin da muka ce babu makawa za su faru, wato wanda suke da kusa da bayyana imam, za su faru a shekarar da imam zai bayyana, kuma mace za su kasance suna ta faruwa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya har sai sun sadu da bayyanar imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Mun ce alama, muna ina ƙara maimaita, alama ba ta a zuhuri baya dogara da alama, ko da alama ko ba alama imam zai bayyana, amma kuma menene, wato suna jone da bayyanar imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To menene waɗannan alamomin? Al'alamatul hatimiyya, alamomin da ma makawa za su faru a wannan shekarar da imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai bayyana. To alama ta farko shine as-sufyani, wani mutum da ake ce masa as-sufyani da zai fito. As-sufyani mutum ne, ba kamar wasu suna cewa as-sufyani wato haraka ne, wani motsi ne na wani mutum, wani motsi na wata ƙungiya ko abin da ya kamata haka, ba haka ba ne. As-sufyani ainihin mutum ne. Domin kuwa dalili na cewa mutum ne, domin kuwa a Ahlul Bait alaihi salam sun yi bayan akwai wani mutum da zai fito sunan Sufyan, ko ana sun yi amfani da lafazin as-Sufyani a zahirin ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam. Sun siffanta shi, sun faɗi launinsa da kamarsa da yadda yake da kuma nasaba sama. Kaga mutum ne. Da haka babu wanda wani dalili za mu dogara da shi mu ce Sufyani wata haraka ce ba mutum ba. Sufyani mutum ne, domin zahirin magana Ahlul Bait alaihi salam haka ya nuna. Ba dalilin da zai sa mu juya ma'anar zahiri ko mu juya mata fuska. Da dalili sai mu haka. Da haka sai mu dogara da zahiri, domin kuwa zahiri hujja ne, kamar da ake faɗa, az-zuhuru hujja. Abin da ya bayyana a maganar Ahlul Bait alaihi salam shine hujja. Babu da wani dalili da za mu juya wannan ma'anar. Da haka babu wani alama ko wata ƙarina da za mu dogara da ita da za mu juya wannan zahirin ma'anar ruwayar da suke cewa Sufiyani mutum ne, mu juya wannan ma'anar, mu ce mu juya mu ɗora wannan ma'ana a bisa akasin zahiri, mu ce ai a Sufiyani ba mutum ba ne, wata haraka ce ko wani tunani ne, wani concept ne ko abin da ya kama da haka da zai fito, ba wai mutum ba ne. Ba mu da dalili. In kana so ka can ka sarrafar da ma'anar zahiri, dole kana buƙatar ƙarina. In kuma ba ƙarina, dole ka bata a haƙiƙa ko a zahirin yadda yake. Don haka Sufiyani mutum ne zai fito, kuma mutum ne wanda yake nasibi, wato ya kai makura ma shi a irin lamba ɗayan nan ne a ƙiyayya Ahlul Bait alaihi salam, mai bauta da ƙiyayya Ahlul Bait alaihi salam. Zai fito yana kashe sharifai, yana kashe mabiya Ahlul Bait alaihi salam, ya nufi Iraki yana kashe-kashe. Zai tura rundunarsa ta yaƙi Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, zai tura rundunarsa ta nufi Madina. To zai ƙoƙarin yaƙan Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, zai kashe shi, zai kashe masoyan Ahlul Bait alaihi salam, zai kashe sharifai, zai kashe ma duk wanda yake da suna irin na Ahlul Bait, sunan Ahlul Bait alaihi salam, ya same shi zai kashe shi. Haka Sufiyani zai kama maƙiyin Ahlul Bait alaihi salam na makura. Shi sa kamar yadda ya zo a ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam a ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira, cikin suratul Isra'i aya ta 8. A ƙarƙashin tafsirin wannan aya, al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa a tafsirin wannan aya, yana cewa in udtum bis Sufyani udna bil qa'im min ali Muhammad alaihi salam. Wato in kun dawo da Sufyani, domin kuma za mu da qa'im ali Muhammad, shine al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Da aka maka kalli wannan ruwaya da Imam ya sanya, wato Sufi, zamu ga Imam ya sanya Sufiyani wato wani ramzi ne, wata alama ce, wani shugaba ne daga cikin shugabanni da zai jagoranci ƙiyayya Ahlul Bait alaihi salam a wannan lokaci. Don haka duk wani abu saɓanin haka ga da za a faɗa game da Sufiyani, a nuna wani mutum ne da zai fito ya tazahur ya bayyana mutumin kirki ne ko abin da ya kama da haka, ko ba mutum bane, duk wato saɓanin abin da ya zo ne a ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam, saɓanin haka ne. Da haka Sufiyani zai fito a watan Rajab kafin Imam. Imam mun ce 10 ga Almuharram zai fito, shi kuma a Sufiyani zai fito a ainihin a watan Rajab, wato watan Rajab shi zai fito a shekara wacce take ainihin zaujiya, wato mai bibbiyu ce. Imam mun ce zai fito a shekara wacce take fardiya, wato kamar an ce abu fardi, wato mara 1, 3, 5, 7, 9 haka. Shi kuma Sufiyani zai fito shekara take zaujiya mai biyu, misali wadda za a iya raba ta misali kamar yadda yake a ilimin lissafi wannan da ake cewa odd number da wane ne, misali a ce 2, 4, 6, 8, 10, shi ake cewa fardiya, haka haka dai. To wannan shine misali Sufiyani zai fito a shekara wacce take zaujiya, Imam kuma zai fito a shekara wacce take fardiya, wato mara. Don haka wannan kenan akwai Asufiyani alama ta farko. Don haka sannan kuma a wannan lokacin dai da zai fito watan Rajab, shi ma za a samu wato al-Khurasani da kuma al-Yamani, su kuma za su fito, su kuma dukansu tutoci ne na shirya. Wato Khurasani da Yamani tutoci ne na shirya. Dangane da shi Khurasani, kamar da kuka sani, mutum ne wanda zai fito daga Iran ne shi Khurasan, ba daga Iran, Khurasani daga yankin Iran, kuma sai zai fito ya yaƙi ainihin shi zai yaƙi a Sufiyani, wanda da ƙarshe zai fito da kanan ittija ya fuskanci Imam, ya taimaki Imam a wajen yaƙar wannan Asufiyani ɗin, Al-Khurasani kenan. Shi ma ruwayoyi sun zo da yawa daga Ahlul Bait alaihi salam da suke magana a kansa. Ya zama a ruwaya cewa wato da Al-Khurasani da Al-Yamani za su yi musabaka, wato ya tasabaka ila Kufa, za su yi rigirgen shiga garin Kufa a wannan lokaci. Wato shi Yamani zai fito, afwan, Sufiyani zai fito daga Sham, zai fito daga Syria, yankin Syria. Shi kuma Al-Khurasani zai fito daga yankin Iran. Wato za su yi rige-rige, wannan ya tana, wannan ya za su shiga garin Kufa a wannan lokacin. Wanda zai shiga wato gaban rundunar Al-Khurasani, wannan tutar ta shirya, kamar yadda ya zo ana cewa akwai wani mutum da ake cewa Shu'aib bin Salih, da dai kamar yadda ya zo a ruwaya, suna a ruwaya tana kiransa Al-Hasan. To mun fahimci cewa mun wato in ya zama to cewa wanda zai shiga gaban rundunar Khurasani da ta fito daga Iran, wato wanda zai zama kwamandan rundunar Khurasani, wato wani ne sunansa Shu'aib bin Salih ko kuma Al-Hassani kamar da ya zo a ruwayoyi. To ta haka zan fahimci cewa Khurasani wani mutum ne wanda zai zama wato kamar jagora ne na addini ko kuma wato jagora ne na siyasa, wato haka, wato ko ya zama to rajulun siyasi ne ko kuma rajulun dini, domin kuwa zai tura wani ya zama to shine kwamandansa. Kaga ɗayan biyu ne, ko jagoran addini ko jagoran wato gwamnati, misali daula, misali a wannan lokacin. Wato dai zai zama to cewa shi Al-Khurasani wato kamar wato turawa zai, tunda zai tura wannan Alhassani shine wato wannan ɗinsa, la'alla zai iya zamanto Khurasani shine zai zamanto jagoran Iran a wannan lokaci da zai tura aji a taimaki Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wato ba mutum bane wanda yake mayaƙi, wato kamar yadda ya zo kuma a ruwaya, wato ruwaya Jabirul Ju'fi, Imam Baqir alaihi salam yake cewa wato lokacin da As-Sufyani zai turo da rundunarsa, zai zo ya nufi Kufa, yana ana kashe shi a runduna 70,000 suna kashe shi a Kufa, suna taɓanna a Kufa a lokacin. Ita kuma rundunar Khurasani ita ma ta tashi, kamar da dama mun faɗa wata ruwa cewa za su yi musabaka, tsere, rige-rige na shiga Kufa.
To a lokacin shi kuma Khurasani zai tura daga Iran a je a tseratar da 'yan shi a yaƙi wannan runduna. Wato a cikin ma har a cikin ruwa ya take cewa a cikin rundunar Khurasani akwai wato ashab na al-Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, akwai sahabbai na Imam da za su kasance a cikin wannan rundunar da za ta nufi Kufa. Don haka ana ma yana da kyau mu bambance, yana da muhimmanci bambance na al-ashab da kuma al-ansar a ruwaya. An ce al-ashab a ruwaya, ana nufin khususin wato wannan mutum 313 su ne ashab, sahabban Imam ajallahu ta'ala farajahu sharif, wato su ne qada, jagororin nan. In kuma an ce al'ansar, ana nufin wannan wato wanda muka ce su ne sharaɗin bayyana, wannan mutum 10,000, takmilatul ansar, wannan mutum 10,000. To daga cikin mutanen da za su samu a rundunar al-Khurasani da su je su tsiratar da shi a Kufa, akwai wasu daga cikin al-ashab na Imam, wato wannan mutum 313 ƙada, a cikinsu za a samu waɗannan wasu daga ciki, kamar yadda ya zo a wannan ruwaya ta Jabir al-Ju'fi. Wato amma a sauran rundunar zai kasance wato daga cikin ansar ne, ba daga cikin ashab ba, sauran mutanen rundunar. Wannan shine dai a taƙaice alama ta farko da muka fara ishara a Sufiyani, mun fara magana a kansa, da fitowar da al-Khurasani zai daga Iran a lokacinsa, wanda insha Allah a darasi na gaba za mu dora da bayani akan alamatul zuhur, waɗannan alamomi alhatimi, alamomin da za su kasance a wannan shekarar da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai bayyana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.